Bismillahirrahmanirrahim. Naiha, babi na 8. Kar ku manta da like, comment and gode. Kayan sun yi yawa, babu abin da take buƙata. Naiha ta ce, "Ya Azad ne fa ce na baki ki yi wa jama'ar ki tsaraba, ni kuma na siyo miki kaya." Momi ta ce, "Rabu da ita Naiha, ai dole ta karɓa. Yadda suke da mutane sun mayar da ita hajiya." Nan dai suka baje ana ta hira. Kafin Momi ta haura sama ta ce, "Naiha, idan kun gama hira, ki same ni a falo." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta ce to, ɗakin Umma suka shige suna ta hira. Umma ta ce, "Naiha, har kin fara hankali fa. Kin yi ƙiba abinki, masha Allah." Naiha ta ce, "Umma, dama fa ina da hankali." Umma ta ce haka ne, suka ci gaba da hira. Ɓangaren Farida kuwa, tana ganin fitar su Azad ta kira Rufi. Ta zo za su yi magana, ta ce tana gidan Nafi. Ga su nan zuwa, saboda an karɓo mata magani gurin boka. Ta ce shi kenan, sai sun zo. Ba a yi awa ɗaya ba suka zo gidan. Nafi ta bata wasu magunguna ta ce, "Wannan cikin abinci za ki saka mai, ɗayan kuma cikin lemu. Wannan turaren shafawa za ki a jikinki, da zarar ya shaƙi ƙamshinsa an gama. Ɗayan kuma turarawa za ki yi a gabanki. Kina gamawa ki je ya sadu da ke. Sai wannan ƙwallon shafawa za ki dinga yi. Duk lokacin da kike buƙatar saka shi, aikata wani abu, ko kina buƙatar karɓar wani abu a hannunsa." Farida ta ce, "Godiya nake yi ƙawata. Mu je ku ɗan rage min zafi. Don wallahi a matse nake. Duk na tuna yadda kuka yi min jiya, sai hantar ƙasa na ta kaɗa." Dariya suka saka tare da barin falon. Rufu ta ce, "Ina Azad ɗin, bai fita ba ne? Na ga motocinsa a zube da bodyguard ɗinsa." Farida ta ce, "Ya fita da wannan shegiyar yarinyar da sabuwar motarsa." Nafi ta ce, "Farida, kin yi wauta. Kin san kaf Abuja daga shugaban ƙasa sai ɗan Atiku ne suka fara hawan motar nan. Mijinki ne na uku, mahaifinsa ne na huɗu. Kamata ya a ce ke ya fara ɗauka." Farida ta ce, "Yo ina ruwana, ai ni gaba ɗaya irin motar zai siya min na hau. Ita kuma ya ɗaukar ta ne yayi." Rufu ta ce, "Haka ne gaskiya, ki ce ranar za mu ci uwar sabana." Farida ta ce, "Sosai. Idan har ya siya min motar zan baki kyautar ɗaya daga cikin motocina. Ke kuma Nafi zan baki miliyan 10 saboda kina da motar hawa har guda uku." Rufu ta ce, "Godiya mara iyaka tawa," ta faɗa tare da haɗe bakin wuri ɗaya. Nan suka shiga sha'ani ba Allah a ransu. Ɓangaren Azad ko da ya isa hospital, Bashir na cikin theatre room. Jiran sa yayi har ya fito, yana shiga ofis ya tarar da Azad zaune. Yana danna wayar sai ya ce, "Angon Naiha, kai ne a hospital?" Azad ya ce, "Fatalwa ce wallahi Bashir, zuwa ne na ci ma mutunci saboda abin da ka yi min jiya. Ya za ka zubar min da mutunci a gaban yarinya ƙarama? Gaskiya kar ka ƙara yi min haka." Bashir ya ce, "Kwantar da hankalinka. Na daina. Daga yau, Allah ya baka haƙuri. Amma ka daina wannan cika bakin saboda baka san inda rana za ta faɗi ba." Azad ya ce, "Ina za ta faɗi idan ba gabas ba?" Bashir ya buɗe firij ya ɗauko madara mai sanyi da kwaf ya baiwa Azad ya ce, "Ga jarabar ka nan ta yi sanyi, ka sha ko ka wuce wannan masifa da kake ji. Yanzu gaba ɗaya ka koma fitinanne kamar ba Azad wanda magana ke basa wahala ba." Banza Azad ya yi da shi yana ɗaukar kwalin madara yana zuba a kwaf ya soma sha yana lumshe idanu. Bashir kuwa ya ci gaba da duba wasu files da ke kan tebur. Azad kuwa wayarsa ce ta yi ƙara. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da karawa a kunne. Ya ce, "Assalamu alaikum Momi." Ɗayan ɓangaren Momi ta amsa kana ta ce, "Da an yi sallar magariba ka zo ka ɗauki ni matarka ku tafi gida." Azad ya ce, "Momi, ba nan za ta kwana ba ne?" Momi ta ce, "Idan ta kwana a nan me za ta yi min ne? Ka ga Azad, wallahi ka fita idona in rufe. Kar ka bari mu samu matsala fa. Saboda haka ina jiran ka. Ka zo ka yi sallar isha a nan." Ya ce, "Shi kenan Momi, ki yi haƙuri sai na zo." Ya kashe wayar yana ɓata fuska. Ɓangaren Naiha kuwa tare suka shiga kicin da Momi suka yi girki. Bayan sun kammala ta ce Naiha ta je ta yi wanka ta yi sallar magariba. Azad na hanya za su wuce gida. Wani abu ta bata a kwaf ta ce, "Shanye, ba ni kofi." Ba musu Naiha ta karɓa ta soma sha. Jin abin da zaƙi ga kwakwa a ciki ta shanye tas. Har da zuba ruwa ta shanye kana ta wuce. Ta yi wanka ta yi sallah. Momi kuwa tana falo sai ga Azad ya shigo. Suka gaisa. Momi ta kawo mai abinci tana faɗin, Na san baka ci komai ba, zo ka ci abinci kafin ku tafi gida. Ba musu ya hau teburin cin abinci. Ta zuba mai tuwon shinkafa da miyar egusi da man shanu. Ga kunun kwakwa da ta baiwa Neha ta zuba mai a kwaf. Bayan ya kammala ya shanye kunun tas har da zube ragowar ya shanye. Ya dawo kan kujera ya zauna yana jiran Neha saboda Momi ta haura sama. Umma ce ta fito suka gaisa tana yi mai godiya ya ce, "Haba Umma, ke fa mahaifiyata ce ba surukata ba. Godiya tsakaninmu, don Allah ki daina." Ta ce shi kenan. Sai ga Neha da Momi sun fito. Ta yi sallama da Umma suka fita. Neha kuwa har da kuka. Suka shiga mota zuwa gida. Jan motar yake yi a hankali saboda wata sha'awa yake ji na fusgarsa kamar ba zai iya riƙe kansa ba. Neha kuwa sai mutsu-mutsu take saboda gaba ɗaya fan ɗinta ya jiƙe. Sai wani abu da take ji yana mata yawo cikin ƙasanta. Na shanunta na yi mata ƙaiƙayi. Da ƙyar ta ga sun ƙarasa gida. Bathroom ta faɗa ta yi wanka. Sai tsarki take da ruwan zafi amma abin ƙaruwa yake. Ta rasa gane abin da ke damunta. Haka ta saka rigar bacci ta shafe jikinta da turarurruka. Kana ta fita zuwa bedroom ɗin Azad ta kwanta saboda ta ji motsinsa bathroom. Da alama wanka yake yi. Juyi take yi kan bed kamar wacce ke fama da ciwon ciki. Har Azad ya fito ya saka rigar bacci da turare. Bedside drawer ya buɗe zai ɗauke maganin sa ya sha ko zai samu sauƙin abin da yake ji, amma wayan ba komai. Tunowa yayi da jiya Bashir ya zo gida yana masifar ya daina shan maganin saboda yanzu ya daina yi masa aiki gaba ɗaya. Kallon Neha ya yi da ke faman juyi kan bed ya ce, "Ke lafiyarki?" Kuka ta saka mai ta kasa magana. Zama ya gefen ta ya ce, "Menene? Ko iskanci ne ya motsa? Umma kike son gani?" Hannunsa ta ɗauka ta ɗora saman mararta. Ɗaya kuma akan na shanunta. Rintse idanunsa ya yi da ƙarfi saboda wani abu da ya ji ya tsikare sa har a tafin ƙafarsa. Muryarta ta dawo da shi duniyar da ya faɗa. "Ya Azad ne, nan ne ke yi min ƙaiƙayi. Ina jin wani abu na yi min yawo kamar zai fito min a ƙasa na. Wasu ruwa na zubo min kamar masu yauƙi, kamar kuɓewa." Shiru ya yi saboda ya fahimci abin da ke damunta. Sha'awa ce ba komai ba. A hankali ya soma yawo da hannunsa kan na shanunta da ke cikin rigar bacci. Yana yi mata tafiyar tsutsa. Ai kuwa Neha ta shiga lumshe idanu saboda ba ƙaramin daɗi hakan ke yi mata ba. Kwanciya ya yi gefenta tare da kashe bedlamp ɗin gado. Ya ci gaba da wasa da na shanunta. Shigewa ta yi cikin jikinsa tana banƙaro mai ƙirji. Janye rigar baccin ya yi zuwa ƙasa. Ya zura na shanunta ɗaya a baki yana tsotsa cikin salon ƙwarewa. Ya masifar tafiya Neha. Ya masifar tafiyar da Neha sai danna kansa take. Azad kuwa ya fice hayyacinsa sai murzarta yake yi. Neha ta rasa gane a wace duniya take. Hannunta ne ya sauka kan abarsa da ke miƙe sai aman ruwa take yi. Cafke ta ta yi sai murzawa take. Ai kuwa Azad ya shiga lumfashi. Kasa riƙe kansa ya gaba ɗaya. Ya manta da wace ce yake tare da ita. Fisge rigar yayi gaba ɗaya tare da danna abarsa. Neha kuwa kamar ta suma dan daɗi. Sai da ya gama rikita mata lissafi. Kana ya saita abarsa ya danna ta da ƙarfi. Wani ihun azaba Neha ta saki tana dawowa hayyacinta. Azad kuwa bai ma san tana yi ba. Sai ƙoƙarin shigar ta kawai yake yi. Ai kuwa ya sa'a rabin abar ya shiga ya fara haƙarta. Yana wani gurnani kamar mayunwacin zaki. Neha kuwa tun lokacin da abar ta ratsa ta bata ƙara gane komai ba. Zuciyarta ce kawai ke bugawa amma numfashinta ya jima da barin jikinta. Azad kuwa yana a wata sabuwar duniya ce wacce bai san yadda zai fassara ta ba. Haƙar Neha kawai yake yi. Ya kawo ya fi sau uku sai da ya gamsu kana ya kwanta gefe yana mayar da numfashi. Sai da ya nutsu kana ya farga da ɓarnar da ya yi. Kunna hasken room ɗin ya tare ɗaura tawul. Bathroom ya shiga yaɗa ruwan ɗumi ya dawo ya ɗauke Neha kamar gawa cikin ruwan zafin ya saka ta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da fashewa da kuka mai ban tausayi. Kawar da kansa ya saboda haushin kansa da yake ji. Yanda ya afka Neha sai da ruwan suka wuce. Kana ya soya mata wasu. Sai da ya tabbatar da ta gasu yadda ya kamata. Kana yi mata ɗauko ta ya kan kujerar miro ya ajiye ta.
Kwashe bedsheet ɗin yayi, kana ya saka wani sabo. Ya gyara mata jikinta. Singlet ɗinsa ya saka mata, ya kwantar da ita kan bed, ya shiga wanka. Ya jima kafin ya fito. Ya shirya kan bed, ya dace da ɗaga ƙafarta. Ya duba ta idan bai ji mata ciwo ba. Cikin kuka ta riƙe mai hannu tana juya kai alamar a'a. Tausayi ta bashi, ya san ta ci azaba a hannunsa. Cikin wata murya mai taushi ya ce, "Sorry, ba wani abu zan yi miki ba. Ina so na duba ne idan ban ji miki ciwo ba." Kawar da kanta ta yi, ya ɗaga ta, ya duba, bai ji mata rauni ba. Durowa ya buɗe tare da ɗauko magani ya shafa mata a wurin. Ya fita kicin, tea ya haɗa mata mai zafi. Ya dawo tare da ɗauko magani da allura. Ai kuwa ta shiga rera mai kuka. Ba ta shan magani, ba ta son allura. Da ƙyar ta sha tea ɗin, ya lallaɓa ta da wayo da komai ya yi mata allura. Sai bacci ya awon gaba da ita. Tana kwance a jikinsa, samun kansa ya da shafa sumar kansa da ta hargitse gaba ɗaya. Kwantar da kanta yi a kan filo. Gaban mirror ya je tare da ɗauko kum da mai, ya dawo ya raba sumar kanta gida biyu. Ya gyara tare da yi mata tsoro biyu masu kyau. Ya kwanta gefenta yana tunanin kalar daɗin da ya ji a tattare da ita. Sai dai abin da ya ɗaure masa kai, sam ba haka ya ji Farida ba. Babu wata wahala da ya sha, gaba ɗaya a barsa ta shige cikin Farida. To masu saurare, za mu dakata.